Alhaji, jiya ba ku kula ba ne? Mun kwana a duhu.
Daddy, Daddy, an ce mu kai kuɗin jarabawa kuma gashi bani da scratch card.
Dad, wallahi kaga tun jiya nake ƙoƙarin siyan data a application ɗin da nake siya, amma ya ƙi yiwuwa.
Abba, katinmu na DSTV, Star Time, Go TV, gaba ɗaya dai channel ɗin nan babu wani kati da yake yi.
Dukkaninku abin da nake so ku gane yanzu, kowa ya sauke manhajarsa ta Mass Media Data a Play Store. Ni kuma zan sa wa kowa kuɗi a cikin wani.
A kowace rana mutane na fitar da manyan kuɗaɗe wajen siyan data, katin kira da katin jarabawa wato exam card.
Ka san za ka iya samun waɗannan abubuwa ta hanya mai sauƙi kuma hanya mai rahusa da wannan wayar da ke hannunka. Application mu mai sauƙin amfani wanda ake kira Mass Media Data.
Mallaki manhajar Mass Media Data.
Domin mallakar siyan data ko kuma katin waya ko katin jarabawa ko kuma na DSTV.
Kawai ka je Play Store ka rubuta Mass Media Data.
Sannan za ka iya ziyartar shafin www.massmediadata.com.ng.
Tabbat, tunda na mallaki manhajar Mass Media Data na cirewa kaina takaici da kuma kuncin siyan kati, data da katin DSTV.
Babban abin da baku sani ba shine Mass Media tana da sauƙi da rahusa fiye da yadda kuka saba siya.
Ina amfani da Mass Media Data kuma ina jin daɗin ta.
Ina jin daɗin ta.
Da manhajar Mass Media nake amfani, tana biya min buƙata. Ga datar tana da ƙarfin network.
Ni da iyalina muna amfani da Mass Media Data kuma tana biya mana dukkanin buƙatun da muka nema don haka.
Mass Media Data.
Ai wannan ita gaba ɗayanta dama ce, inda ka kula da kafarta ka sa ana samun hagu da dama, to ita ba ta da hagu, dama ce. Kuma auren wannan sai ka garin na ya tumbatsa saboda arzikin da ke wasu.
Gaskiya ne. Allah baka nasara.
Kakarta kwana da nono wadda ke tallan nonon nan.
Na'am.
Haka take.
Ikon Allah.
Wallahi haka take. Me eh?
A ba komai ranka ya daɗe.
Haka da
Wannan a'a, wannan ba wani munafunci ranka ya daɗe. Mu ne iyayen gayya ai.
Yawwa, to
Mu ne masu masaukin baki ranka ya daɗe. Mu za mu yi masaukan baki.
To an gama magana. Eh.
Ai tunda
Babu laifi, babu laifi. Allah sa yin na Allah ne. Allah sa muna
Ko mu yi mu roƙe shi kawai.
Gaskiya ne.
Ya ƙyale mu.
To.
Eh, haka yake.
Tun daga malam liman sai ai ta addu'a.
Insha Allah addu'a za mu yi ta addu'a. Za mu ci gaba da addu'a.
Ce me?
Cewar Allah ya tabbatar da al'amarin.
Yau. Addu'a.
Gaskiya.
Na gode. Na gode.
Ya abokina, jiya ban ganka a dandali ba.
Kai dai ka bari kawai.
Ya yi daɗi.
Allah.
Kai.
Cikin shan sha'anin.
Haba. Ai na so ka zo, kai kaga yanda abin nan ya yi daɗi.
Ani ka san ma abin da yake damuna yanzu abokina?
Sai ka faɗa, ina jin ka.
Wai yanzu shikenan auren Jamila mai gari ya kashe shi kenan.
Ba za ka gane ba ne ba. Tun da ka ga mai gari ya kashe wannan auren, dole akwai wani abu. Ka gane akwai wani dalilin da ya sa ya kashe. Tun da ka ga ya kashe auren dole ka gane abin da ya sa, ka san ya daɗe fa baya gari fa.
Amma ni matsalar ɗan Hauwa, ni matsalar ɗan Hauwa nake tuna, ka san ɗan Hauwa akwai rigima. In ya dawo gaskiya akwai matsala.
Ni ko na san halinsa. Ni ko na san akwai matsala. Kai a hauri ka san akwai shekaran da aka bamu labari fa. Wajen mutum uku fa. Ya kwantar. Ballantana ya dawo ya zo ya tarar cewa an raba mishi aure da matarsa. Kai akwai tashin hankali a garin nan fa.
Ɗan Hauwa ko mamansa fa in ta mai laifi ba raga mata yake ba, barantana kuma.
Ballantana kuma ka san ba wanda ya fi so kamar wannan matar tasa a duniya. Akwai abin da ya fi so da ya wuce wannan matar tasa? Ba na tunanin yana son iyayensa ma yanda yake son wannan matar tasa. Amma sun zo sun raba auren.
Gaskiya akwai matsala.
Mu da ido ne namu. Akwai kallo, akwai drama a garin nan. Bari dai lokacin yayi, Allah ya kai mu. In dai muna raye za mu gani.
Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah. Ya.
Idonki a kyamarar ɗan ƙara limshe shi kaɗan saboda kar a samu plane crash. Yawwa to. Ya sunanki ma? Don sai mun dubo sunan a cikin kwamfuta.
Mariya.
Mariya. Ai Mariya kin daɗe ma wayar taki sai dai a kira ba kya kira ko?
Eh to ba ma samun kati ne sosai.
To ba laifi. Ai an gama.
Wannan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum kamar. Albishirinka.
Goro.
Albishirinka.
Goro.
Albishirinka.
Goro.
Yanzu nan ina gaya maka na je faɗin mai gari, na tarar mai gari ya raba auren Jamila.
Jamila?
Ya raba auren Jamila.
Yanzu Jamila ba aure?
Babu aure.
To. Wannan ya rage kuma ni da kai.
Ina gaya maka.
Eh. Ka Jamila ba aure?
Yanzu nan na gaya maka ina zuwa faɗin mai gari. Kawai da na tarar an raba auren nan. Dama na gaya ma.
Amma dai ba kai kaje karar sa aka raba auren.
A ni awa.
To.
Ni awa.
To. Amma na yi farin ciki. Dole ne ba rajista zan ma ba. Zan kawo maka waya daga kamfani.
Malam an gama ne
Ce godiya ne.
Ai hajiya ba za a taɓa gama ba saboda wannan maganar ta zo babba ce. Eh, an dai kusa gama. Kai kai kai. Da labarin in sallama wannan.
Gama da ita, gama da ita.
Sauri ke to. To ai dama na ɗau hoton ki ko? Ko ban ɗauka ba?
Ka ɗauka.
Na manta fa.
Ba almushi Alhaji, ai ka san yadda lamarin yake.
To gashi ko? A ai ba zan karɓa ba. Wannan labarin da Halima da wata wayan nan ƙara miki zan.
Na gode.
To ni ma haka.
Ai ina gaya ma. Kawai mai gari, kawai na je na tarar. Ce ai an kashe auren Jamila.
Babu.
Babu.
To ai rijistar ma yau ina jin hutu za a yi. Ai amma wannan labarin naka da me zan baka?
Ai yasa tun da na ji wannan abu ne yasa ba inda zan zauna ko in tsaya a wani guri illa in zo gare ka.
Gaskiya amma dai ba kai gaje kace a raba auren nan.
Ya zan jin sa a raba aure ni awa.
To a wai kanka ga cewar zan iya tafiya da kai binni kai ma ka shakata ka ce bari sai ka kyautata mu.
To amma baka sani ba. Yanzu kana kallon iyayenka da suke a birni za su iya bari ka auri Jamila?
To ba haifa ta suka yi ba tunda kuma na kai munzalin da to ko mace yanzu ai mata auren dole balle kuma ni. Ai Jamila duk wanda ya ganta zai yadda mana.
Ai da na ga mu yan ƙauye ne kai kuma mutumin birni ne.
Eh.
Kaga mutumin birni a ce ya ɗauko ƴar ƙauye kai.
To ai Duk ni ma kana nisa wata ka gano ni ma wani ɗan ƙauye ne.
gaskiya abin da wahala.
Ai kawai dai an haife mu abin nan ne ai.
Yanzu ka shirya aurenta?
Kai dai ina gaya ma to kuma shikenan yaushe aka raba auren tukuna?
Ai daga yau za ta fara idda. Daga yau.
To wai idda ita kanta na wata nawa ce ne?
Idda wata 3 ce. Kaga shi kenan.
Yanzu in na je gurin malamai ba za su ɗan dawo da ita ko da wata ɗaya ko sati 2 ba.
Ai kuma haka yawo kuma ya kwaɗa wani hali. Ai haƙuri za ka yi. Ka yi haƙuri har Allah ya kai mu wannan wata 3. Kamar yau ne.
Ai da kai za mu tafi birni.
Ni ma?
A'a sai kai ma ka ji kamo da mana. Wannan
Alai kamar wallahi kaga dai ni na ji daɗin wannan magana ta gaba.
Ai birni za ka tafi A Jamila dai zan to na zama Jamilu kawai.
wallahi na ji daɗi. To shikenan.
Eh.
Alhamdulillah. Babu abin da zamu ce wa Allah yanzu sai godiya.
To yanzu kenan a harkar ma ai sai a bata ko?
A ai ka san kuma akwai wani alƙawari tsakanin mu da kai.
To
yau kace zaka fara koya min nima in fara koyar da
ka ma koya. Ai wannan labarin naka duk fa abin da yake so.
Allah alai kamar.
Baka ga Eh dan taba taba ka gani.
amma fa kana ji da ni.
Ai ka ga da yadda nake yi kullum ko?
Eh na gani ina ne ma ka kunna mun kunnan nan.
Ai kuma yanzu to tsaya.
Na gajiya, lafiya, lafiya kalau, miƙe miƙe miƙe. Ina lafiya? Ya gida?
Lafiya lau.
Ya baban naki?
Wallahi lafiyan shi lau.
To madalla, madalla. Nace yanzu dai hankalinki ya kwanta.
Ha ba. Gode sosai da sosai.
Ai shine ai. Ai shine nace bari raba ki da alaƙa Ta da yaje can kanshi ya dan birkice ai ya buge wannan wanda duk ya gani ya dake shi ya mutu. Wasa ma ne in shakure wani ya mutu kenan. Wallahi.
Jiya na ce to bari dai in abin nan ɗin. To kuma bayan an gama sai na ce to ai bai kamata in ƙyale ki haka ba, ya kamata in ƙara taimaka maki. Shi yasa na taso da kaina na zo nan. Kin ga dai nan ba wurin tsayuwa na ba ne ko?
Haka ne.
To da mutane su dinga gani na da girma, ki daina baba baba, don Allah ki saurare ni mana. Ha? Mai gari za ki dinga cewa. Yawwa. To a gani a nan gurin kin ga ba daɗi. A ce na zo wurin ki. To abin da na zo nan don ƙara tabbatar maki yadda kike mai hankali ne ke da tunanin ki da komai. So nake in aure ki in jefa a gida. Abin da ya gada wani kika dama ki dafa zaɓin zaɓin ma ko guda nawa zaki rinka dafa ki dafa abinki. Ita wannan gyatuma ta gida zan sallame ta tafi. Domin in tana zaune ba za ta baki a zauna lafiya ba.
Aure kuma baba? Aure fa kace?
Ba za ki aure ni?
Wallahi ba zan iya auren ka ba ni.
Da na san da ba sake ke ban kashe auren ki da wancan ba. Ka ji mutum da gobe? Ina ya baki? Ni za ki wa lalata? Wan ba yana cewa? A'a. Kyale. Na ga tashin hankali. Wai in je ƙofar gidan yarinya yan neman nan, yarinya mai kama da karas. Mu zo mai magana da ita, je in mata magana ta ci min mutunci ta kore ni. Kamar ba gari na ba.
Allah baka nasara, ai yarinya ce, ƙuruciya ce, Allah baka nasara, ba wai abin nan ba ne.
Kyau kuruciya ce, in ba don ubanta wani iri ba ne daban, ba irin mu ba ne, dole ba da a daura a ba da ita haka nan ba.
Ya zama dole.
Kuma wallahi ranka ya daɗe ko na ce fa ne ma ba ta samu a gidan. Ba abin da take samu saboda mutum ya tafi ya barta. Ba dan ba sai a kira ta a maida auren. Malam Liman.
To ai ni ma abin da na so a yi hakan kenan.
Da sai a kira ta a maida auren.
Eh, abin da na so a yi kenan, tunda dubu wata da watanni ko shekara da shekaru a ce haka ta faru. To yaushe ma za a tsaya ana wani sauraro?
Dama Hausa sun faɗa. Duk wanda ka ɗauke shi daga rana ka bai da shi inuwa, wallahi ka ji tsoron mai maka da martani.
To wata ran kai zai mai da ranar zai mai da kai.
To ni fa bari ga maka wata magana. Ko ba ƙuruciya ba ce kawai, ita wace ce sai fa na aure ta.
A ya zama dole ranka ya daɗe. Akwai abin da zaka ce kana so a garin nan a ce ba za ka same shi ba? Ai ba zai yiwu ba.
Kowa
Ƙarƙashin wa suke? Ƙarƙashin suke ranka daɗe.
Garin nan kowa ƙarƙashin mulkin ka yake, kuma babu mai cewa uffan abin da kake kana so, babu wani wanda ya isa.
Yanzu magana ita ce, ai ubanta rikitaccen mutum ne. Tun ba wani mutumin da ya iya Hausa ba ne. Ka gane ko?
To dirkicewarsa ma, yallaɓai, dirkicewarsa ai ya san mulki. Kowaye shi.
Ka ce ina wani abu ne, ƙara ka tafi baba, ka a zo a tadda kai a nan.
Ai ranka ya daɗe, inda ba zai yarda da wannan ba sai dai ko ya bar garin nan. Sai dai ya tarkata ina sa ina sa ya bar garin nan.
To abin da nake so da ku muka shirya wannan magana.
Allah taimake ka.
Tun da ya zama haka mu zama baki ɗaya.
To.
Duk abin da za a yi kowa girman fadan nan.
Na'am.
Gaskiya.
Ko ba gaskiya ba ne?
Sosai.
Ai wa girman fadan nan.
Gaskiya.
A haɗa baki kaf.
Haka za a yi.
Mu ci mutuncin ubanta.
Haka za a yi.
In dai ba za a bani ba.
Ya yi daidai. A yi ma bulala 100.
Ce a kore shi.
Jan kunne. Sai an ma bulala 100.
Kun gane ko? Abin da za a yi kenan.
Shikenan.
In ma ya tafi ko guje in ya sa ta gaba za su tsallaka iyaka, din da zuciya na ya so ina son ta. A dawo da ita shi a rabu da shi ya tsallaka.
Mijin yarinyar nan ranka ya daɗe a ƙarƙashin ka yake, kuma duk abin da ya bari mallakin ka ne, har gonakinsa ma naka ne, bare matarsa.
Gaskiya ne,
Komai nasa mallakin
Dan uwa ne ma. Dan uwa ne ma. Dan uwa ne in gaya muku wannan magana. Shi su eh da yake ya zama haka dan farauta, duk abin da ya sa gaba haka yake cin mutuncin ku. In ya tashi fa kwankwason shi baka da makami.
Eh, ba a duk inda yake.
Ayo kai Duk inda yake.
Kwarai kuwa.
To ai ranka ya daɗe, Allah ya taimaka ma da wasu yaran zai ja ya koya musu wannan ɗabi'a tasa.
Kuma kaga gari ya lalace.
Tun da dai ya tafi ya mutu a can shi kenan. Tun da ya mutu a can.
An huta.
Ba abin da gaya muku ba kenan.
Addu'ar da malam liman yake kenan.
Ka je ka ce kuɗin raguwan kuɗin waken nan a baka.
To shi To ba To
Ka kawo, ka je ka same ta. Tun kan te dan waken. Eh, da baka. Yau kun da duk nake bi bashi ta biya ni.
Allah baka Allah baka nasara.
Duk wanda yake mutunci yau babu shi.
Ai haka za a yi.
Da gidi zaka mana fada? Da gidi zaka mana fada? Sai ci mutuncin ka yanzu. Yadda raina ake a saman nan. Liman ya isa ba su surutu.
Sai na ɓaci.
Ai abun Allah huci zuciyarka.
Na ce ba na son surutu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sannu da zuwa. Allah ya gajiya. Ya gida? A baban baya nan?
Yana ciki ne, in kira shi?
A dama dai saƙo ne dama ya zo da shi. Saƙo ne dama ya zo in kawo miki.
To, wani irin saƙo?
Kamar ne ran nan ya same ni sai ke mun maganar ina son ki. To shine sai na ce to abin da za yi bara ni in zo in same ki da kaina in miki magana. Ina fatan dai saƙon da na zo miki da shi zai shige ki. Kuma za mu samu karɓuwa. Ba ki ce komai ba. To ai shiru ma dai magana ce. To alhamdulillah.
To ni dai yanzu zan wuce.
Ƙawata, baki san wani abu ba.
Me yake faruwa?
Babana ne ya ce min wai dole sai na auri mai gari.
Mai gari kuma?
Mai gari.
Caɓɗijan. To ai ni ban gaya miki ba. Ai ni ma mai gari ya mun haka. In faɗa miki, ya zo ya samu mahaifina ya dage wai shi dole wai sai na aure shi. Ke da ya ga babana da ya ga babu haza yana ina ƙoƙarin na gudu na bar garin. Kawai ya ce to shi yanzu wannan auren ba zai yiwu ba, ya riga ya janye. Na ce ni wallahi ba zan yadda ba.
Oh, ke ma mai garin ya zo ya ce kenan yana son ki ko?
Sosai ma.
To ni babana ya ce wai dole sai na aure shi, ni kuma wallahi ba na son shi.
Wallahi ki sake ki yadda.
Ni akwai wanda nake so.
Waye?
Wani ne dai wanda ya zo, wani ne ya zo daga birni.
Eh.
Ina yin rijistar layin waya. Wallahi ni shi nake so.
Auke ma ya zo ya ce yana son ki?
Eh mana.
Ke ya zo ya samu ya ce yana son ki?
Eh mana. Me ya faru?
Ba komai.
A inda wata matsala ki gaya min mana.
A'a ba ke ma kin san idan akwai wata matsala ai dole in faɗa miki. Wa zan faɗa wa in ban da ke?
Haka ne, to shikenan mu je a raka ki.
A'a, kin ga ki zauna, ba sai kin je ba, ni da kaina ma zan ƙarasa.
Me yasa?
A'a ba komai wallahi. Shikenan sai an zame da.